Matashiya TV. Matashiya TV. Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, barkanmu da rana, ga cikakkun labaran rana, farko ga kanun su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce a cikin sabuwar shekarar 2025 da muka shiga zai tabbatar an saukar da farashin kayan abinci domin sauƙaƙawa al'ummar ƙasar. Rundunar 'yan sanda a Kano ta kama 'yan ta'adda sama da 2,000 a shekarar 2024 da ta gabata. Helikwatar tsaro a Najeriya ta ce ta samu nasarar hallaka 'yan ta'adda sama da 10,000 a shekarar da ta gabata. Ƙungiyar ƙwadago a Najeriya ta buƙaci a buɗe wato ƙofar tattaunawa kan batun ƙudurin haraji da ake ƙoƙarin mayar da shi doka a Najeriya. Yayin da 'yan bindiga suka sace matafiya da dama a jihar Zamfara. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana na yau Laraba, 1 ga watan Rajab, shekara ta 1446 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 1 ga watan Janairun shekarar 2025 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkunsu da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sha alwashin daƙile hauhawar farashin kayan masarufi a cikin sabuwar shekarar 2025 da muke ciki. A saƙon taya murna ga 'yan Najeriya da shugaban ya aike, ya ce a cikin shekarar zai tabbatar komai ya daidaita tare da dakatar da hauhawar farashin kayan abinci a ƙasar. Tinubu ya ce cikin shekarar gwamnatinsa za ta tallafa wa masu haɗa magunguna da ma masu shigo da shi daga waje. Ya ce a cikin shekarar zai tabbatar ya cika dukkanin alƙawuran da ya ɗaukar wa 'yan ƙasar, wanda ya yi fatan ta zamo shekarar cika alƙawuran da ya ɗauka. A cewar shugaba Bola Ahmed Tinubu, ya ce a shekarar 2024 yana sane da cewar magidanta sun fuskanci ƙalubale daban-daban a ƙasar, sai dai sabuwar shekarar 2025 za ta zamto farin ciki a gare su. A ɓangaren man fetur kuwa, shugaban ya ce farashin man na sauka a hankali a ƙasar, sannan darajar naira na ƙaruwa. Ya ce a shekarar da muka shiga hauhawar farashi zai koma kashi 15 maimakon kashi 34.6 da ake ciki a yanzu. Helikwatar tsaro a Najeriya ta ce cikin shekarar 2024 da ta gabata sun hallaka 'yan ta'adda 10,937 a faɗin ƙasar. Haka kuma an kama wasu 12,538 tare da kuɓutar da mutane 7,063. Mai magana da yawun helikwatar, Manjo Janar Edward Buba, shi ne ya bayyana haka jiya Talata a Abuja. Ya ce akwai wasu 16,171 da suka miƙa wuya. Sannan an ƙwato makamai da suka kai 8,815 da harsashi guda 228,000 da guda huɗu, sai kuma mai da aka sata wanda suka kuɓutar da ya kai ƙimar kuɗi naira miliyan 68.4. Daga cikin makaman da aka kama akwai bindigu ƙirar AK-47 guda 4,332, sai bindigu ƙirar gida guda 1,244. Buba ya ce rundunar ta kuma kama mayaƙan ƙungiyar IPOB da masu kai musu makamai da kuma masu kai musu bayanai. Ya ce helikwatar na ci gaba da ƙoƙarin neman haɗin kan ƙasashen maƙwabta domin ganin an ci gaba da kakkaɓe ayyukan ta'addanci a Najeriya. Rundunar 'yan sanda a Kano ta ce ta kama mutane 2,425 cikin shekarar 2024 da ta gabata. Kwamishinan 'yan sanda a jihar shi ne ya bayyana haka a jiya yayin taron manema labarai a helikwatar rundunar da ke unguwar Bompai a Kano. Ya ce baya ga mutanen da aka kama da zargin aikata manyan laifuka, akwai 'yan daba da dama da ma masu ta'ammali da miyagun ƙwayoyi waɗanda aka kama waɗanda suka haura su 1,000. Da yake bayani a madadin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, mai magana da yawun 'yan sandan jihar SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce an kama makamai da dama a shekarar ta 2024 da ta gabata.
Rundunar 'yan sanda ta ƙasa reshen jihar Kano ta.
kai ga nasarar kama wato masu manya-manyan laifi guda 2,425, wanda kuma an same su da kayayyaki da yawa, abin da ya kama daga muggan makamai, wato da kuma ƙwayoyi da ake ta'ammali da su, kaya da aka sato da sauran abubuwa wanda za ku ji su a taƙaice. An kama 'yan fashi da makami, armed robbers, guda 189, masu garkuwa da mutane guda 34, wato barayin shanu guda 10, sannan kuma masu safara ta bindigogi, gun runners, an kama guda biyu, sai kuma barayin motoci da aka kama mutane 22. An kama dilolin ƙwaya guda 58, an kama masu safarar mutane, trafficking kenan, guda 18, an kama barayin wato babura guda 46, barayin adaidaita guda 28, sai kuma wato an samu barayi wato waɗanda suke wato yin takardu na bogi, abin da ake cewa forgery, su huɗu, sannan kuma wato 'yan damfara an kama guda 27. Mun kama zunzurutun zalla na 'yan daba da masu ta'ammali da miyagun ƙwayoyi na 'yan dabar guda 1,987. Mun samu kuɓutar da mutane 40 wanda aka yi wato safar, aka yi yunkurin safararsu daga Najeriya zuwa wasu ƙasashen, sannan kuma da mutane 13 an kuɓutar da su da aka yi garkuwa da su, da kuma da mutane biyu da aka sace su, su ma wato an dawo da su. Kayayyakin da muka samu ya haɗa bindiga mai ƙirar AK-47 guda bakwai, sai pistol guda ɗaya, sai wata bindiga doguwa wadda ake ce mata pump action guda ɗaya, sai bindiga kuma ƙirar gida guda bakwai, sai kuma bindiga ta katako guda huɗu, sannan kuma bindigar da ake kwaikwayo, abin da ake cewa toy gun, ta roba ta ƙarya wanda ake fashi da su, su ma guda huɗu. Mun samu wato harsashai guda 1,213, sai kuma wato mun samu wuƙaƙe guda 57 da 57 adduna kenan, da kuma wuƙaƙe guda 198.
Ya ƙara da cewa sun shirya tsaf domin ruɓanya ƙoƙarin su da dabarun aiki domin ci gaba da aikin kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Sannan za su ci gaba da fito da sabbin dabaru don ganin an samu nasara a fannin zaman lafiya a jihar Kano. Idan za a iya tunawa, kakakin a wata tattaunawa da Matashiya TV ta yi da shi a ƙarshen shekarar da ta gabata, ya ce an samu sauƙin aikata laifuka la'akari da shekarar 2023. Masu kallo da sauraro, kai tsaye labaran rana kuke sauraro da kallo daga ɗakin labarai na Matashiya TV da agogonmu ke nuni da ƙarfe 12 da mintuna 27 na rana. Kuma za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Bayan aikin farfaɗo da ita, an inganta ta tare da zamanantar da ita yadda za ta yi gogayya da ƙasashen duniya. Shakka babu, dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal babbar nasara ce kuma alheri ne ga 'yan Najeriya. Shekaru kusan 6 matatar ta kwashe ba tare da tana aiki ba, sai gashi gari ya waye, duhu ya yaye. Zancen wahalar mai a Najeriya na neman zama tarihi ba da jimawa ba. A ranar Talata 26 ga watan Nuwamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Fatakwal bayan aikin gyaranta da aka yi. Matatar dai na tacewa tare da fitar da man fetur, kalanzir, gas da sauran sinadaran da ke cikin gurɓataccen mai. Tuni ta fara ɗorawa masu dakon mai domin yin jigilarsa zuwa sassa daban-daban na Najeriya. Babu shakka, baki har kunne, lokacin wadatar mai ya zo, wahalarsa na neman zama tarihi. Al'ada ce dai ta kasuwa, matuƙar abu ya yi yawa, farashinsa na yin ƙasa warwas. A halin yanzu dai kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ƙarƙashin jagorancin haziki Malam Mele Kyari sun dukufa domin farfaɗo da sauran matatun mai na Warri da Kaduna. Na san zuwa yanzu 'yan Najeriya sun san wajen da kuɗaɗen da aka janye na tallafin man fetur ke tafiya. A sakamakon irin namijin ƙoƙarin da kamfanin ya yi ne ma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya jinjina wa kamfanin tare da shugabansa Malam Mele Kyari, wanda ya tashi haikan har sai da ya tabbatar aikin ya kammala cikin nasara. Ba da jimawa ba, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL zai kammala aikin sauran matatun biyu na Kaduna da Warri. Tabbas 'yan Najeriya za su dara. Yanzu za a yi adabo da wahalar man fetur a ƙasa. Godiya ga kamfanin NNPCL.
Godiya ga shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Wannan saƙo ne daga Inkishin Ƙasa.
To madalla, barkanmu da dawowa. Yanzu haka ƙarfe 12 da mintuna 29 na rana. Kuma wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lambobin mu kamar haka: 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Ƙungiyar ƙwadago a Najeriya NLC ta jaddada matsayarta na ƙin goyon bayan sabuwar dokar haraji da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya gabatarwa da Majalisar Dokoki ta ƙasa. Shugaban ƙungiyar na ƙasa Joe Ajaero shi ne ya nuna rashin goyon bayan hakan a saƙon taya murnar shiga sabuwar shekarar 2025 da muke cika a yau. A cewarsa, matsayarsu ita ce buƙatar baiwa masu ruwa da tsaki damar tattaunawa akan batun. Saƙon ya nuna cewar buƙatar da ƙungiyar ta fi sakawa a gaba bai wuce kula da kariya da walwalar ma'aikata a Najeriya ba. Shugaban ya buƙaci gwamnatin tarayya da ta ɗabbaƙa zaman lafiya a shekarar 2025 ta hanyar bayar da damar tattaunawa da kuma cika matsayar da aka cimma. A cewar su, ƙungiyoyin ƙwadago a shirye suke domin ganin an ci gaba da samun haɗaka ta yadda ƙasa Najeriya za ta ci gaba. Wasu da ake kyautata zaton 'yan bindiga ne sun sace matafiya shida a ƙauyen Kwanar Jalab da ke ƙaramar hukumar Shinkafi a jihar Zamfara. Lamarin ya faru a jiya Talata yayin da suka tare matafiyan da ke cikin wata mota ƙirar Golf. Wannan na zuwa ne bayan da fitaccen ɗan bindiga Bello Turji ya sha alwashin dakatar da kai hare-hare kan farar hula a ƙananan hukumomin Zurmi da Shinkafi a jihar Zamfara da kuma Isa a jihar Sokoto cikin shekarar 2025. Bayan sace matafiyan su shida, an ƙone motar da suke ciki. Sai dai mutanen yankin ba su iya tantance ko waɗanda suka aikata hakan yara ne ga Bello Turji ba. Sakamakon harin, da dama mutane sun gudu a yankin domin tsira da rayuwarsu. Zuwa yanzu dai mahukunta a jihar ba su ce komai dangane da harin da aka kai a jiya Talata ba.
Kuna tare da, kuna tare da, kuna tare da Matashiya TV. Matashiya TV. Matashiya TV.
To da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran rana daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, sunana Abubakar Murtala Ibrahim da na karanto nake cewa mu wuni lafiya.